أن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير، إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنام وسيد المرسلين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا عليم يا حكيم، علمنا علما نافعا وارزقنا عمل به، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل في الظاهر والباطن بجاه حبيبك ورسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله، وما بكم من نعمة فمن الله. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan rana, ko mu ce wannan yammaci na Alhamis, wadda yake 28 ga watan Sha'aban, hijiran shugabanmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan Fabrairu, miladiyan shugabanmu Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2025, cikin ci gaba da karatun littafin Allah mafi girma, shine Alkur'anin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da shi. Muna ci gaba a cikin Suratul Shu'ara, a inda malam ya karanta mana faɗin Allah maɗaukakin sarki, aya na 48, inda yake cewa: "Qala amantu lahu qabla an azana lakum, innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihra, falasawfa ta'lamun." Haka ne. "Waluqatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. Qalu la dayr, inna ila rabbina munqalibun. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khataayana an kunna awwalal mu'minin." Kamar yadda 'yan uwa jiya muka ji dai yadda Allah madaukin sarki ke labarta mana abubuwan da ke kaiwa yake komowa, ko abin da ke faruwa tsakanin annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam da maƙiyin Allah wanda ya bayyanar da ɓanna a bayan ƙasa, shine Fir'auna alaihi la'anatullahi. Da kuma muna ci gaba da jin gwagwarmaya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai ji ya gaji ba, bai ji ƙosawa ba, tunda shi mai kafirci bai ji ya gaji da kafirci ba. An fahimta? Allah madaukin sarki ke faɗan mana ansan da ya biyo baya, ƙala a amantu lahu qabla an azana lakum. Dan jiya 'yan uwa in ba za su mance ba, su waɗannan misali wanda a farkon yini suna matsafa, a yammaci sun zama muminai. To sun ce qalu amanna bi rabbil alamin. Sun faɗa cewan itirafin su da cewan sun yi imani da ubangijin talikai, wadda kamar yadda aka kwana itirafin nasu akwai ihtimali a ciki. Ihtimalin saboda misali Fir'auna yayi da'awan uluhiyya. To da aka cewan sun yi imani da rabbil alamin, mai saurare daga jama'an Fir'auna zuwa Fir'aunan zai zaci ai suna tabbatar da imani da Fir'auna ne. Sai suka biyo baya da jimla mufassara inda suka ce a'a, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun, wadda har a cikin siyaki Na jeranta Musa da Haruna, ka gane Ƙur'ani kalamullahi. A bisa taƙadimi, Annabi Haruna aqdamu ko kuma akbaru min Musa indal milad. An haife shi kafin a haifi Sayyidina Musa da shekara 3 ko sama da haka. To amma menene hikiman gabatar da sunan Sayyidina Musa akan Sayyidina Haruna? Wadda daga cikin hikiman akwai abubuwa kamar haka. Na farko, Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai taɓa zama ƙarƙashin salɗanan uluhiyan Fir'auna ba. An ji na farko. Na biyu, shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine Allah ya zaɓa da annabta, kamar yadda Allah yake cewa: "Ya Musa, inni stafaituka alan nasi bi risalati", na zaɓe ka akan talikai da saƙo da na yi maka. Sannan shi kuma Annabi Musa sai ya nuna uhuwa na Allah: "Arsil ma'iya akhi Haruna", Allah ka aika ni tare da ɗan uwana Haruna, wanda har malamai suke cewa watan ‘yan uwa a duk duniya iri biyu ne. Wanda Allah ya bashi ɗan uwa irin ɗan uwan da Haruna ya sama, to ya kwanta ya bacci na da mataimaki. Wanda Allah ya bashi ɗan uwa irin ɗan uwan Yusufa kuwa, to in zai bacci yayi da ido ɗaya. Saboda wannan ɗan uwan shine ya neman ma ɗan uwansa abin da tunda aka kama ko kuma tunda aka fara halitta ba a taɓa samun ɗan uwan da ya neman ma ɗan uwansa alheri mafi girma irin abin da Annabi Haruna, Musa ya neman ma ɗan uwansa Haruna ba. An neman annabta tare da ƙaddaran Allah ta tsara cewa Annabi Haruna zai zama annabi mursali, amma sababin shine addu'an ɗan uwansa Annabi Musa. Shi kuma wancan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, tun daga sanda Allah ya kawo shi duniya, mahaifiyar shi ta haife shi, ‘yan uwan suka fara gane akwai wani sirrin Allah tare da shi. To tun daga wannan ranar suka fara mai bita da kulli. Tun daga ranar suka fara mai bita da kulli. Ba su daina mai bita da kulli ba sai da suka tabbatar ma azatansu ya kai mahaddin da baya rayu. Ashe shi kuma ya fada cikin sula ne da Allah zai daga shi. To nan shi yasa Allah madaukin sarki a cikin usulubi na misali balagan Qur'ani sai aka gabatar da ambatan Annabi Musa, kamar yadda malaman tafsir suka faɗa, akan Haruna. Qala amantum lahu, misali Fir'auna yake tambayan su, misali istifhami na tankiri ma ta'jib: a amantum lahu qabla an tadlibu min niyal izna? Sai ku ce yanzu kun yi imani da shi bayan antum tahta mulki. An fahimta? Bayan ku yanzu kuna ƙarƙashin mulki na ne. Fir'auna yana abbara cewa lahu sultanatul azima, yana da ƙarfin iko, yana da ƙarfin mulki, zai karya wanda ya so ya karya, zai gina wanda ya so ya gina. Shi yasa yake ce musu, misali ke tambayan su: a amantum lahu qabla an azana lakum? Gabanin an tadlibu min niyal izna, ba ku nemi izini daga gare ni ba. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. To Fir'auna yanzu fa ya tabbatar ma cewa hujjan Annabi Musa ta yi sama, hujjan shi ta yi ƙasa. To daman ka san duk sanda lamari guda biyu ya faru, da mai gaskiya da makareci, yayin da gaskiyan mai gaskiya ta yi sama, to abin da zai biyo baya sai jafa'i da jifan maganganu da sharri. Wannan sunnan Allah ne. Duk yayin da aka samu abu guda biyu, ɓangaren gaskiya da ɓangaren ƙarya, shine Bahaushe yake cewa mai abin faɗa baya faɗa. To yanzu Fir'auna zai koma jafa'i, zai koma sharri, sai ke cewa ai kai ina magani innahu lakabirukum allazi allamakum sihra. Dalilin da yasa kuka bi shi, ai ina ganin shine shugabanku wanda ya koyar da ku sihiri. Tare da sabanin malaman tafsiri, amma jullunsu sun tafi akan cewa wannan yana daga cikin misali kage na Fir'auna. Wasu kuma sun faɗa cewa a'a, a lokacin da bayan shi Fir'auna ya tara su, ya ɗauke ɗawainiyan cinsu da shansu akan su taimake shi. A daidai wannan gaban da masu mulki a zalunci irin na Fir'auna za su tara malamai 'yan fada, 'yan baranda, 'yan bana bakwai, su taru su haɗa su Su ɗauke ɗawainiyansu, cinsu da shan, suna musu addu'a. Wannan addu'a tana da lokaci, tana da iyaka, saboda inna Allah la yumli lizzalimi hatta iza ahazahu lan yuflitu. Allah yakan ma azzalimi talala ba akan ya mance da shi ba. ‘Yan uwa, Allah maɗaukin sarki ya yi wani irin wa'azi wanda wannan wa'azin in ƙur'ani a karanta mu bawa, wallahi ba lalai ba ne ya gane. Abin da ya faru a California tsakankanin wata ɗaya da ya wuce ko satuttuka, wannan ya isa ya zama wa'azi. Ƙarfin technology na Amerika bai yi amfani ba, ƙarfin tattalin arzikinsu bai yi amfani ba. Duk abin da suka tara, suka tara, suka tattala, sai da Allah ya gwada musu ƙarfin sarautan shi.
Gaske, jalla jalaluhu.
Gabanin California, shugaban ƙasa lokacin wanda ya tafi, Biden, ya taɓa kallon ƙarfin rundunar sojan Amerika, ya yi wani irin kasassaɓa, ya ce yau Bejin akwai wata ƙarfi da za ta iya rinjayen sojansu a duniya ba. Allah sai ya mantar da shi. A cikin awa 24 Allah ya jarabce su da wata irin iska, wanda iskan nan ta yi raga-raga da sansanin sojojin, ta lallata jiragen mulkin, ai jiragen yaƙin, ta haifar musu da asaran dukiya, wanda wannan asaran dukiyan sai an yi shekara akalla 40 ana tattali ba a mai da irinsa ba.
Jalla jalaluhu.
Ba su jima daga fita wannan ba, sai ga issue na California ya sake tasowa. Wannan wa'azi ne wadda Allah maɗaukin sarki ke yi mabayi wa'azi da zai iya zama ibra da izina ga duk wadda Allah ya ara masa dama. Yanzu shi Joe Biden ɗin da da shi ake majiniya, shugabannin duniya suna jin tsoronsa, yanzu ya sara lashe, yanzu ba kowa ba ne shi, kawai sai dai a ce tsohon shugaban ƙasar Amerika.
Gaske.
Yanzu ba tarihin Fir'auna muke faɗa ba? Yanzu Fir'auna, a sanda Allah ke ba da wannan labarin, Fir'aunan fa yana jin a duk duniya akwai wanda ya isa ya gaba da gaba da shi. Gashi yanzu ya zama ka'an lam yukhliqu, kaman ba a halicce su ba. To wannan yana daga cikin abaibaɗan da in Allah ya nufi masu jagorancin duniya da alkhairi, sai su ji wa'azi, sai su farka, sai su gyara. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wani mutumin Rum ya zo wajensa, ya zo masallaci Annabi, ya tadda sahabbai ke, bayan sun gaisa sai ce da Allah yana neman Amiral Muminin. Sai aka ce Amiral Muminin, aka dudduba, ai ba shi a cikin masallacin Annabi. A can a gefen wani kasif ƙasa, gefen bola, sai aka hango sai na Umar yana bacci. Sai aka ce mai ga Amirul Muminin can yana bacci. Ya ce Amirul Muminin fa nake tambayan, Umar fa nake tambaya. Aka ce wannan da ka gan shi yana kwancen shi shi kadai, ba ɗan sanda, ba soja, ba mai gadi, shine Amirul Muminin Umar ɗin. Sai ce mallakta wa adalta. Ya ce kayi mulki, kayi adalci, dole ka kwanta kai kai kaɗai. Wannan shine maganin matsalolin masu mulki. Wallahi la'azim, izan suna adalci ba sa bukatan soja mai gadi.
Gaske.
Ba sa bukatan soja mai gadi. Allah ka ba mu ikon faɗaka da riskar da abin da ya lallace mana.
Amin. Amin.
Allah yake cewa lakabirakum allazi allamakum sira. Sashin malamai suka faɗa cewa a abin da ya faru, shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya wuce su a lokacin suna rehearsal na tsafin su. Sai yake cewa yanzu inda Allah maɗaukakin sarki zai bani galaba a kanku, ya bayyana hujja na ita ce gaskiya, za ku bi ni? Sai suka ce me zai hana mu bi ka? To an ce a lokacin ala masma'in min Fir'auna, ya faɗa ka ne a lokacin da Fir'auna ya ji. Amma wannan ruwayan ba ta da ƙarfi, malaman tafsiri ba su tabbatar da ƙarfinta ba. Mafi ƙarfin ruwaya shine wannan ƙirƙiran ƙarya da yake cewa fa sawfa ta'lamun. Sai yake cewa, in ji Fir'auna, yake cewa da sannu za ku sani, ai fala sawfa ta'lamun. Lami ɗin nan lamu ta'akidi ne wanda ta shiga tsakanin saufa, an fahimta? Maimakon fa sai Allah ya ce fala saufa.
Ma'ana Fir'auna ce lallai haƙiƙa za ku yi sani, la uqaddi anna aydiyakum. Yace to kaman da me za san? Sai yake cewa zan yi muku musula, zan yanke muku hannayen dama da kafafun hagu, wa arjulakum, da kafafunku. Malamai suka ce Fir'auna shine wanda ya fara musula a tarihin duniya gabaki ɗaya. Shine wanda ilhama shaidaniya ta kai shi haddin da ya yi musu wannan abun, izan ya tara su, an ce fa su waɗannan matsafan mutum 670,000 ne. Wasu kuma sun ce a su 12,000 ne. Shine Fir'auna ya musu wannan aika-aika. Amma saboda abin da Allah ya karfafi imaninsu da shi, ba su ji tsoro. Kuma mafi girman abin da azzalimi zai iya baka tsoro da shi shine ya raba ka da duniya. Iyakan abin da zai iya yi kenan. Shi ko misali, innan nafsa iza jaa ajaluha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ba wata rai da za ta mutu kwanan ta bai kare ba.
Gaske.
To shi kuma ɗan adam sai ya zama misali Abdul Hauf, an jarabci ɗan adam da tsoro. Don haka duk sanda kaga cewan Allah ya maka maganin tsoro, to ya taimake ka, musamman a cikin yin ma Allah da'a. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbansa, yake cewa ya kusata za a zo lokacin da kafiran duniya za su yi muku kwaf ɗaya, kamar yadda masu cin abinci sukan kewaye tukunya ko sukan kewaye akushi suna ci. Sai suka ce, "Amin qillatin nahnu yawma izin ya Rasulullah? Ya Rasulullah, yawa ne ba mu da shi?" Annabi ya ce, "Bal antum aksaru mimma kuntum al yawma." Annabi ya ce a wannan ranan kun ninka, kun ninka, kun ninka adadin da kuke da shi a yau. To ya Rasulullah, ma sabab? Dalilin menene muka samu wannan musiba, muka samu wannan jarabtawa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa hauful faqr, ko kuma hauful mauti wa hubbud dunya. Tsoron mutuwa da son duniya. Wannan suna daga cikin shu'umai guda biyu da ya zame musiba a cikin al'umma. Duk sanda al'umma ta zama na son duniya ya yi mata ƙarfi, to akan son duniya duk abin da baka zata ba na saban Allah za ta iya.
Gaske.
Duk sanda al'umma ta musibantu da tsoro, musamman tsoron mutuwa, to shine za ga misali mutum yana tafiya yana tuntuɓe yana faɗiwa, saboda inuwan shi yana ganin kamar inuwan shi ma wani ne ke bin shi zai kama shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah madaukin sarki yake cewa, "Wala usallibannakum ajma'in," zan totse ku ga baki ɗaya. A wani ayan zaka ji na cewa, "Wala usallibannakum fi juzu'in nahli." Allah yake cewa zan totse ku akan misali katattarnuwan dabino. Qalu la dayr, ay nahnu insha Allahu sabirun, ay la yadurruna ma turidu an taf'alu ya Fir'aun. Abinda kake so ka aikata ya Fir'auna ba zai cutar da mu ba. Me yasa? Inna ila rabbina munqalibun. A lokacin Allah ya yaye musu dukkan tsoron bil adam, Allah ya matso musu da ganin girman zatinsa. To a daidai wannan haddin ba abin da ke ba tsoro in ba Allah ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa, "Man hafa Allah ahafahu kullu shay'in." Duk wanda ya ji tsoron Allah, komi zai ji tsoron shi. In kana jin tsoron Allah, komi zai ji tsoron ka. Wannan ya faru mun gani ko mun karanta ba ɗaya ba biyu ba. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tura sahabbansa zuwa ga sarakunan Rum, zuwa ga sarakunan Farisa da makamantan irinsu, a daidai wannan gaban da shi sahabi fa daga shi sai takobinsa, amma zai tinkari gidan mulkin da sarkin da kafin ka sadu da shi sai ka wuce akalla ƙofa 12. A kowane ƙofa sadaukan yaƙi ne wanda in an ce su cinye ka za su cinye ka ɗanyi. Amma ya tsaya a gaban wannan sarkin mai mulkin duniya ya ce mashi annabin Allah ya aiko ni. A lokacin kowa ya sulmiya a gaban sarkin, bai iya ɗagawa.
Allah.
Shi ko yana zuwa zai ce mashi ga leta daga annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda sun ji tsoron Allah.
Gaske.
Da haka ‘yan uwa, wallahi azim ba wani abin tsoro sai Allah. Ba abin ƙauna da ya wuce Allah. Don duk abin da kake tsoro, wannan abin bawan Allah ne.
Gaske.
Duk abin da kake ƙauna, wannan abin bawan Allah ne.
Gaske.
Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai zame gatansa. Wanda Allah ya zama gatansa, kamar yadda jiya muka faɗa, kamar yadda Annabi Musa yake cewa fakiduni jami'an summa la tanzurun, ya ce ku haɗa ƙarfinku duka da duk abin da za ku iya ku yi kaina, kar ku jira, ku yi abin da za ku iya. Sun iya? Me yasa? Saboda Allah shine gatansa, Allah shine takamansa, shine gudunmuwansa. Allah ka zamo mana haka. Yake cewa inna nadama'u ay yaghfira lana rabbuna hadayana, muna sa kaunan Allah ya yafe mana kusakuranmu. Wancan da Allah ɗauke roban sa fitar da shi tunda an gama aiki da shi. Malam mutum. Na'am. Inna nadama'u ay yaghfira lana rabbuna hadayana, muna sa kaunan Ubangiji ya kankare mana kurakuranmu, in kunna awwalul mu'minin, ko da muka zamo ko kuma mu mun zamo mu ne farkon wanda suka fara imani a wannan karan, ma'ana bayan wannan tataɓurzan da aka yi. Amma ba su ne farkon mumine ba. Hiskilu ya yi imani gabaninsu, Maryam bintu Ali Musa ta yi imani, ga Sayyida bintu Asiyatu bintu Muzahimun ta yi imani da shi. Waɗannan suna cikin muminai ali Fir'auna su su huɗu. To amma misali a nan abin da ake nufi, bayan ganin wannan waƙi'a a cikin al'umman Fir'auna babu wanda ya imani sai su, shi yasa suka yi itirafi cewa su ne farko wanda suka yi imani. Na'am.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين.
Allah maɗaukin sarki ke cewa wa auhayna ila Musa ana asri bi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'auna fi madain hashiri inna ha'ula'i la sharzimatin qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna lajami'un hadirun. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Kazalika awrasnaha bani Isra'il wattaba'a fattaba'ahumul mushrikin ko kuma musharrikin. Allah madaukin sarki yake cewa wa auhayna ila Musa, ai misali bayan wannan wa'azi da Annabi Musa alayhi salatu sai ɗauki shekaru masu tsaho akalla 40 yana kiran Annabi Musa alayhi salatu wasalam. Duk wannan shekarun da aka yi in banda su waɗannan an riga su an kashe su an gama da su. To mutum hudun nan, illa muminin min ali fir'auna ya katumu imanuhu, da Allah ya ba mu labari a wani waje a Qur'ani yanda muka gabata, sai ita Asiya misali binti Muzahimun, sai misali Mashida wanda take manta misali take mata gyaran kai, sai shi Sayyidina Hisqilu wanda shine mahaifin Sayyida Maryamu din, sannan kuma sai wancan mata dattijiyan da ta nuna musu inda a kabarin Sayyidina Yusuf alayhi salatu wasalam yake. Duk wannan dadewan su waɗannan mutum biyar ɗin ko mutum huɗu suka yi imani. To Allah madaukin sarki ya tabbatar ma Annabi Musa alayhi salatu wasalam, Musa, waɗannan ba za su yi imani ba, kuma ba za su ba ku dama ku bauta ma Allah cikin natsuwa ba, saboda ƙasa tana hannun Fir'auna tare da Innal arda lillahi yarisuha ko ibadihi salihun. Allah zai gadar da ita ma bayinsa na kirki. To Allah ya yi ma Annabi Musa izini cewa Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya fita fitan dare. Kafin Annabi Musa ya fitan dare, to akwai abai baɗai da ya faru. Wasu malamai sai suka ce daga cikin malaman tafsiri, sai Allah ya jarabci su misali Banu Isra'ila da mutuwan 'ya'ya mata. To wannan wajen shagaltuwansu da biznesu, kafin har su gama abin da suke na hidiman biznewa, sun shirya sun kama hanya sun fita. Sannan Allah ya aiko Jibrilu alaihi salatu wasalam, kamar yadda sashin malaman tafsiri suka faɗa, cewa su mutanen Annabi Musa sa alama. Alama shine kowanne ya gina masallaci ko gabas a gidansa, ma'ana Baitul Maqdis, tunda a lokacin shine kiblansu, wadda zai zama alami, wadda in mala'ikan ya zo zai tabbatar ma nan gidan Baƙibɗe ne, ba gidan ai gidan Banu Isra'ila daban, gidan Baƙibɗe daban. Sannan Allah ya umurce su ta hannun Annabi Musa su ara kayan ado na matan Banu Isra'ila, su ce musu suna da sha'ani, wadda suka ari waɗannan zinarai da azurfa, wanda duka waɗannan kissoshi dai an riga an gabatar da su a karatuka a baya, ba buƙatan zuwa komawa zuwa gare su. Ina fata an fahimta. To da haka misali yanzu lokaci yayi, wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi. A wani wajen zaka ji na ce an asri bi ibadi laylan, cewan ya Musa ku yi tafiyan dare, innakum muttaba'un. Kaga Allah ma ya faɗa musu, amma ku shirya za su biyo ku. An fahimta? Ku shirya za su biyo ku. Fa arsala Fir'auna fi madainil khashin. Can bayan hantsi ya daga, Fir'auna sai suka fahimci, ah, ba su faga motsin Banu Isra'ila ba a cikin garin nan, me ke faruwa ne? Sai aka ce a bincika, sai aka je duk gidajen, sai aka tadda gidajen ƙofa a kukkulle. Sai Fir'auna ya ce lallai akwai wata makida da aka shirya, akwai wani makirci da aka shirya. Sannan sai Fir'auna ya shela ya ce duk inda wani sojan sa yake, a ce mai ya shirin yaƙi. Garuruwansa duka, duk inda sojojinsa suke, a ce su yi shirin yaƙi. Shine misali Allah maɗaukin sarki ke can fa arsala Fir'auna ila madaina hashirin, ma'ana a tattara sojoji su zama cikin shiri. Inna haula ila sharzimatin qalilun. Sai yake cewa misali sharzima jam'i ƙilla ne, ma'ana wadda ake dilala da shi littahaqir, abin da misali za a nuna bai kai ba. Saboda misali abin da shi Fir'auna yake gani, to wasu Banu Isra'ila nan su ƙwaya nawa ne? Malaman tarihi ko malaman tafsiri, kamar da aka rubuto daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud da Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yadda Abu Hatim ya kawo, misali Ibn Jarir Tabari ya kawo, Ibn Kasir sun kawo, da sun ce wallahu ta'ala alamu bi haqiqatil amri. Amma abin da suke cewa su Banu Isra'ila a lokacin 670,000 ne. Amma in ka kabalta su da yawan mutanen Fir'auna, to su kamar a jefa misali zobe ne a wawan daji, ba su da yawa. Mutum 670,000 su ba kowa ba ne, saboda rundunan Fir'auna faɗinta kawai ta gaba 700,000 ne. To kaga ma'ana ko a nan sun fi su yawa, banda misali wanda za su bi su a baya da makamantan irin waɗannan. Sannan sai yake cewa la shirzimatin qalilun, kuma su ba wani yawa suke da shi ba. An fahimta? Sai yake cewa wa innahum ko lana laga'izun. Ai misali adrabu min nalgaiza, sun motsa mana fushi, sun fusata mu, ranmu ya ɓaci haka ƙwarai. Sai yake cewa wa inna la jami'un hadirun. Sai yake cewa mu ɗin nan dukkan mu misali kowanne ya shiga cikin taka tsantsan da shiri dangane da abin da misali an karanta hazirun, an karanta misali hazirun, misali bi dunil alif. Sai yake cewa fa aharjnahum min jannatin wa uyun. Na misali aya ne wadda ta dullu ala tawbih. An fahimta? Tana da lala zuwa ga wofintarwa da walakantarwa da Allah yake nuna musu misali Kibdawa. Allah yake cewa fa aharjnahum min jannatin wa uyun. Allah yake cewa misali kamar yana ce manzo Allah ne, kaifa tara ya Rasulullah, kaifa tara, yaya kake ganin nahnu aharajnahu, yanda muka fitar da su misali min jannatin. Misra a wancan lokacin, hadara na Misra a duk duniya babu wata ƙasa Da take da arzikin noma irin na Misra. An fahimta? Sai ke cewa wa uyun, babu gari da ke da ƙoramu masu daɗi irin misali Misra, saboda suna da Nilu, suna da Furat. Manzo Allah sallallahu ta'ala sallam ya faɗa a hadisin da Imam Muslim ya fitar daga wajensa, yana cewa lamma usriya bihi, da aka yi Isra'i da ni, yake cewa ra'aitu arba'atu anharin, na ga ƙoramu guda huɗu, naharani zahirani wa naharani baɗinani. Yace na ga ƙoramu guda biyu wadda suke na fili, ƙoramu guda biyu na ɓoye. Ƙoramun nan da suke guda biyu na fili,
Ashe ba na manta ina ganin kamar.
Ci gaba. Sai yake cewa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, naharani zahirani wa naharani baɗinani. Waɗannan ƙoramu guda biyu wadda suke na ɓoye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ainani ne min aljanna, wa amma naharani zahirani fal furatu wan Nilu, su ne kogin Furat da kogin Nilu. Wannan kaga ya isa daraja. Kuma Nilun nan da Furatu sun shahara ne da misali ɗaukaka da ba da ruwan noma da ba da ruwa na noman rani zamanin hadara ko kuma mulkin Fir'auna alaihi la'anatullahi. An fahimta? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan yake cewa suna da waɗannan ƙoramu da annabi yake musu. Allah yake cewa min jannatin wa uyun, wannan ƙoramu da suke da shi Allah ya ce mun musu asarar, sun fita ba su ba shi yanzu har abada. Wannan gonaki da suke da shi sun fita ba su ba shi har abada. Wa kunuzin, Allah ya ce yanzu mun raba su da wannan taskoki nasu wadda Fir'auna akan gadon zinare yake zama, wadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa shi zinare haramun ne ma mazan al'ummansa, amma halas ne ma matan al'ummansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa allazi yashribu fi aniyati zahabi aw al-filla ka annama yujarjiru fi badanihi naru. Annabi ce duk wanda yake shan abin sha a cikin kofin zinare ko kofin azurfa, to kaman yana shan wutan jahannama ne a cikinsa. Wannan idan muka zo wannan hadisin da wannan ayan, wannan bawan Allah da ake ganin ya samu ɗaukakan duniya, sai ga ashe miskini ne. Shine mai dare da ko wadda aka yi kan famfo na zinare a gidansa. A lokacin ana ganin ya isa, yanzu gashi na lahira da kan zinaren da zinaren da aka yi gimashikan da shi bai hana shi mutuwa ba. Kuma yanzu Allah zai tsaye da shi ya ce ga abin da annabi na ce kai ka saba. Da haka ‘yan uwa, duk inda annabi ya tsayar da mu, kar a samu wani ya tsallaka. Durrintsi ko da a ciki ne za ka samu ɗaukakan da ba wanda ya samu irin shi a duniya, kar annabi ya ja layi ka tsallaka. Duk abin da annabi kuma ya ce yana so alaihi salatu wasalam, ko da a bakin ranka ne ka so abin da annabi ke so, saboda a cikin abin da annabi ke so a ciki Allah san Allah yake. Allah ke mana muwafaka. Sannan sai yake cewa Allah yake ci gaba da wabba da su wa kunuzun wa maqamin karim, da mazaunai wadda suke misali na girma da martaba. Allah yake cewa kazalika awrasna ha bani Isra'ila. Allah yake cewa haka muka ga dama muka gadar ma banu Isra'ila. Fa atba'uhum mushriqin, sai shi Fir'auna ai huwa wajnuduhu suka bi su mushrikin. Nan akwai qira'a guda biyu, akwai wanda karanta mushrikin, ma'ana daidai lokacin da Fir'auna suka fita lokacin ketowan alfijir ne. Wanda suka karanta musharriqin da shadda akan ra'i sai suka ce misali Fir'auna sai ya ɗauki hanyar gabas yayin fita, kamar yadda Sayyidina Musa alaihi salatu wasalam sanda zai tashi fita sai ya sanya Sham a hagunsa, sai ya bi hanyar kogi. Da ya bi hanyar kogi da Sayyidina Harun da Sayyidina Yusha'u da Kalif cikin manyan almajiransa sai suka ce, ya nabiyillahi, ga fa hanyar Sham. Sai ce kun san na san hanyar Sham ai. Sai ce amma nan Allah ya ce in bi. An fahimci magana? Nan Allah ya ce in bi. Shi yasa su da suka yi mashi gyara Da yayin da Allah ya tashi bayyanar da tajallinsa, sai tsoro ya kama su, kamar yadda za a karanta a gaba, inda suke cewa inna lanahnul mudrikun ɗin ko inna la mudrikun a wani aya din, lalle hakika fa an riske mu. To da haka lokacin da wannan waƙi'an ya faru, shi Annabi Musa ko a gefen galansa bai ji tsoro ba, saboda siƙansa da Allah. Da haka ƴan uwa, wallahi la'azim, mu ƙara ƙoƙarin mu karkaɗa zuciyarmu, siƙanmu da Allah ya yi ƙarfin da ya wuce yadda kake zato. Duka annabawa akan sika Allah ya gina su. Yanzu kalla sayyidul wujudi har ila kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imam Muslim din, wadda gaurasu ya daga takobi a kansa, ya ce man yamna uka minni, faqala Allah. Ya ce yanzu wa zai ƙwace ka? Anna sai ya ce mashi Allah.
Jalla.
To haka Annabi Musa alaihi salatu wasallam, Allah ya ce mashi yanan baya buƙatar Allah, to ya za a yi mu bi ta hanyar ruwa? To haka ake so ka bi Allah a makanci, haka ake so ka bi manzan Allah a makanci. Kamar yadda sadat suke faɗa, Allah da annabi su kaɗai ake bi a makanci, amma duk wanda ba annabi ba, a za a bi shi ne misali a bisa tahazzuri da taka tsantsan. Haka mu musamman mu ahalullahi muna ma Allah godiya. Duk abin da sadatun mu sufaye suka dora mu akai, wallahi alazim ba mu saba ma qala Allahu qala Rasul.
وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Allah yake cewa falamma tara aljama'ani, ai falamma ra'a ba'aluhum ba'ala. Annabi Musa ya ɗauki hanya, Fir'auna shi kuma yanzu ya kamo hanya. Annabi Musa ba su fita ba, ga Fir'auna shi kuma ya tunkaro. Musa baya waiwayi alaihi salatu wassalam saboda sukansa da Allah. Su kuma banu Isra'ila hankalinsu yana tashi, sun san in Fir'auna ya riske su to fa za a yi wanda ba kyau. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo bakin kogi suka ce to Musa yanzu ta ina za mu bi? Ya ce ta nan ɗin nan Allah ya ce mu bi. Amma shi ma bai san ya za a yi ba.
Allahu Allahu.
Jalla.
Yana tsaye nan Allah ya masa wahayi cewan to ka bigi ruwa da sandanka. Annabi Musa ya amsa umarnin Allah ya bigi ruwa da sandansa. Wannan ruwan ya kece gida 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 12. Ya kece gida 12. Daman kamar yadda muka sani su isnata ashar asbadin ne, kabila ne su 12, duka 'ya'yan Yakuba ne. A nan kafin mu shiga kisa, watan 'yan uwa ahalullahi, ƙadasansu da kusancinsu da Allah yana gadar ma da ruhaniyansu tasiri walau ba da mauti, saboda sun bi Allah da gaske, sun tsaya a kofan Allah. Kamar yanda izan ruhi ta zama a sharariya, ƙarfin sharrinta ya kai haddin da ya wuce yadda ake zato, izan ya kalli abu yana tasiri a jikinsa. Haka ruhin da ta zama ɗahira zakiya, zikiri ya salɗana a kanta, izan ta kalli abu takan yi tasiri a kansa wajen ƙallaba shi daga ɗabi'u munana zuwa ga hali na gari, albarkacin musahaba da mujalasa da mujawara. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, Ibn Kasir samahullahu wa iyana ya yi ƙoƙarin ya raunana wannan asari ko wannan hadisin, bayan ma ya kawo shi a babin asari a tafsiri, sai ya tafi da cewa ai hasali ma wannan hadisi ne mursali, da haka misali la yaqumu bihi al-hujja, saboda madalulatin hadisin bai yi muɗabaka da abin da shi ya gino akai na fahimta ba. An fahimta? Amma Abu a Hakimun Naisaburi, Abu Abdullahi, bayan ya ruwaitar da hadisin ya inganta shi.
Sannan malaman tafsiri su Ibn Jarir Tabari, su Bagawi sun kawo, shine wani balaraben ƙauye ya zo wajen manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi ya masa diyafa na kwana 3. Bayan ya gama hidima gidan manzo Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to idan zaka tafi ka zo mu sallama. Da ya zo zai sallama, sai manzo Allah ya ce mashi, me kake buƙata? Sai ce, ya Rasulullahi, a bani taguwa da za ta riƙa ɗauka na, tana ɗaukan kayana, sannan kuma a bani ɗan taguwa na bunsuru wanda zan riƙa tatsan nono muna sha. Sai manzo Allah ya ce, subhanallahi, kar gajiyawanka ya zama na hankalinka ya kasa riskan abin da dattijiyan Banu Isra'ila ta riska. An fahimta? Sai ce, sai sahabbai suka ce, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, menene wannan abin da ita dattijiyan Banu Isra'ilan ta riska? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa yanda abin ya faru, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shirya tsab da shi da al'ummansa za su bar Misra. Da suka kama hanya, sai ruhaniyan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai ya tare musu hanya. Ka ji ƙarfin ruhi ɗahira in ta bi Allah, tasirinta har bayan mutuwa. Ta tsare musu ganin hanya. Annabi Musa ga nubuwansa, ga risalansa, ga shi kalimullahi, zai iya magana da Allah. Aka yi tajin tajin. Alkawarin da muka ɗauka na Yusuf bar wasu ci, in za a bar Misra kar a bar shi. Wannan wasu cin ana gada kaka bayan kaka. Sai aka ce, to yanzu wa ya san inda kabarin Annabi Yusuf yake? Sai aka ce sai ai wata dattijiyan Banu Isra'ila ita kadai. Annabi Musa ya ce a zo da ita. Wani ruwayan aka ce aka je wajenta, aka ce mata, to ke baiwan Allah, ga abin da muke nema, yanzu me mafita? Sai ce, lallai hakika na san inda kabarin Annabi Yusuf yake, amma ba zan nuna muku inda kabarin Annabi Yusuf sai kun mun Annabi Musa kai ma alƙawarin aljanna. Annabi Musa ya ce, to fa wannan abu ne mai girma, aljanna. Sai ga Jibril ya sauko ya ce, ya Rasulullahi, Allah yana gaishe ka, ya ce an ba ta aljannan ta nuna mu. Tare da fa'a mu'ujizan Annabi Musa zai iya nunawa, zai iya roƙon Allah, za a iya aiko Jibrilin ya nuna, amma saboda ana so a nuna maka al'amarin ahalullahi, gaskiyar lamari ne.
Haka yake da gaske.
Shi yanzu Annabi Musa, Isa, Annabi Yusufa ya yi shekaru masu tsaho raban shi da Misra bayan intikalin zuwa ga Allah. Sannan Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya je bakin wajen kabarin, ta fito ta buɗe, aka ɗauke shi aka, sai ga gari yayi haske tangaran kamar rana.
Jalla jalaluhu.
To da suka kama hanya, bayan kowane firka sun rabu, da aka zo za a shiga, sai zamana na nan ba sa hangen na nan. To sai tsoro ya kama, suka ce, to Musa fa kada ya zo fa Allah ya halakar da ƴan uwanmu, mu gashi muna cikin aminci. Sai Annabi Musa sai ya ce, Allah, ga korafin Banu Isa. Sai ya ce, ƙara bugan ruwan da sandanka. Ya buga ruwan, sai Allah ya maida ta kaman gilas. Wannan suna ganin wannan, waɗannan suna ganin wannan, suna ganin Suka ce, to Musa, ai muna ganin su amma ba ma jin maganar su.
Jalla jalaluhu. Jalla jalaluhu.
Ya sake buga, ya zama na suna fira, sashi na ɗebe makewa sashi. Amma fa ko da suka kai tsakiyar ruwan, hankalinsu kuma yana waiwayin Fir'auna. Ga Fir'auna fa, suka ce, inna la mudrakun, sun fa kusa cin mana. Annabi Musa yana cewa, kalla inna ma'i rabbi. Ya ce Ubangiji na yana tare da ni. Da haka duk wanda ya zamo tare da Allah, Allah shine taimakonsa. Duk wanda ya zama ya mai da lamarinsa ga Allah, Allah baya wofintar da wanda ya tsaya a kofansa. ‘Yan uwa, mu tsaya a kofan Allah, mu riƙe Allah da gaske, sukanmu da Allah ya yi ƙarfi, ya zamana kana ganin cewa babu wani abin da zai gajiyar da Allah. Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yana cewa himman mumini ana son ta zama qahiratul lima fawqa al'arshi. To haka ake so mumini kare ganin Allah ba abin da zai gajiyar da Allah. Allah madaukin sarki ke cewa, falan ma tara aljama'ani ay ra'a ba'aluhum ba'alan, yayin da sashin su ya ga sashi, qala ashabu Musa, waɗannan al'umman sayyidina Musa suka ce, inna lamudrakun, lalle hakika fa an cin mana. Qala kalla, sayyidina Musa ya ce, ina, ba za a cin mana ba, inna ma'i rabbi sayahdi. Wannan kaga ya ce ma'i. Anan akwai mas'ala tauhidiyya wadda mun sha warware shi anan, da sashin masu ma'alla shishigi a cikin ilimin abin da ba a sa su ba.
Su ce sai kai imani zatin Allah bi zatihi tana kan al'arshi sannan ka zama mumini. A ina Allah ya faɗa a Qur'ani daga Bakara har Nasi? A ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce? In ka ce mana hadisin jariya, sai mu ce maka akwai hadisin da ya fi shi ƙarfi ai. Hadisin jariya Muslim kaɗai ya ruwaito. Hadisin Abu Musa, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, wanda yake cewa wanda suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare, suna cikin tafiya ɗin suka ce a qaribur rabbuna nunajihi am ba'idun nunadihi? Ubangijinmu nesa yake mu kira shi, ko a'a yana kusa ne mu ɗan yi raɗa? Sai ce innakum tad'una sami'un qaribun wa huwa ma'akum.
Allahu akbar. Allahu.
Ga Qur'ani na faɗa, ma takuna min najwa salasatin illa wa huwa rabi'u. Wannan ma'iyya Allah yake faɗa, kuma ma'iyya ɗan ana magana ne duk inda ake magana Allahu bi alamu zati. A inda kuma kaga istiwa iza ga Ar-Rahman ismu siffa.
Haka yake.
To izan yanzu ka ce sai na yadda da wancan, to nan kuma ina zan ije shi? In ka ce ma a'a bi ilmihi, in ce ina annabi ya fassara ka? A ina annabi ya fassara? Ka fahimci abin da annabi bai gane ba ne?
Ne mutum.
Babu wani cikin mutaqaddimu da ya fassara yanzu kai abin da yake so in tafi. Wannan fahimtan ba a fara shi ba sai bayan hijira ya kai shekara 700 aka kirkire shi a Sham. To da haka shi yasa misali duk abin da za mu yi, mu yi shi misali ala nurin wa hudan min rabbina. Da haka kar wani da sarri ya iya larabci ya zo ya rikita maka abin da ka gada kaka da kakan kakanni, ya dora ka abin da shi yana ganin wai a'a ya gane wani abu wanda duk magabata ba su gane ba sai daga kan shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah yana cewa inna ma'i rabbi sayahdin. Fa auhayna ila Musa, Allah yake cewa muka yi wahayi ma sayyidina Musa an da rabbi asakal bara, ka bigi kogi da sandanka. Fanfalaka, sai ita kogin misali ta rarrabe, ta datse. Fa kana kullu firqin kadawdil azim, har ya zama na kowane maraba nata ya zama kai ka ce katan dutse, inji Allah. Wa azalabna sammal arhari, Allah yake cewa ai wa aqrabna al-ahari, ai su waɗancan mutanen Fir'auna, ai fa aqrabnahum ila al-bahri. Allah ya ce sai muka matso da su da ƙarfin ikon dan su matso kusa da kogi dan abin da zai faru ya faru. Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Allah ya ce muka tseratar da Annabi Musa da wanda suke tare da shi. Sai Allah ya ce maka ajma'in, ya akka da magan cewa ba wanda ya rage daga cikin al'umma Annabi Musa wanda ba mu tseratar da shi ba. Summa agaraknal akhari, Allah ya ce sauran su kuma muka nutsar da su. Inna fi zalika la aya, Allah ya ce mun yaka ne dan ya zama aya. Wannan kuma ayan tana nan.
Gaske.
Masu mulki su ji tsoron Allah, kamar yadda na faɗa a gabatan karatu, kamar yadda Allah ya iya nutsar da Fir'auna, wallahi duk abin da mutum ya tanaza dan yana jin yana giyan mulki, Allah zai nutsar da shi.
Gaske.
Gaske.
Dan shi wanda ke mulki yanzu da irin shi irin shi masu mulki tun daga matakin tarayya zuwa jiha zuwa local government, ba wanda ya kai kumban Fir'auna.
Da gaske.
Da ƙarfin mulki da sojoji da isa, wanda shi Fir'auna nan fa sai da ya shekara 40 baya bacci, baya kashi, baya bayan gida, kuma kullum sai ya ci raƙumi guda ɗaya.
Jalla jalaluhu.
Idan ya yi tsawa kai ka ce garu ne za ta fashe, amma Allah ya mai da shi ka Allah yuhlaq, kaman ba a yi shi ba. Da aka ko kamar yadda muka faɗa, sai na Umar ya zo aka ce wannan amirul mu'minin, ya ce a anya amirul mu'minin a nan a ƙasa yana zaune ba mai gadi? Aka ce ai shi ne. Ya ce kayi mulki kayi adalci, in ji Barumi, da haka dole ka kwanta lafiya. Amma yanzu a ga masu mulki an tattare ga bullet proof, ga sojoji, kuma a hakan ba sa iya bacci, suna tsoron kar a yi musu ku ko makamancin wannan. Magani ɗaya ne, su dawo ma Allah su yi adalci. Allah ya ba mu iko da mu da su ma, Allah ya ba mu ikon gyara. Allah yake cewa inna rabbaka lahuwal aziz, Ubangiji ya Rasulullahi mabuwayi ne a cikin sarautansa. Da aka danga nutsar da Fir'auna ba komai ba ne, izzansa tafi ƙarfin haka. Rahimun, ku kuma da ya tseratar da ku, a ba wai don kun fi wasu ba ne, a rahamansa ne. Kaga yadda aya ta hada ma'ana guda biyu, ga izza ta ɓangaren Fir'auna amfani da buwayen mulki, ga rahama ta ɓangaren Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah wassalamu ala rasulullah. Muna cikin gabatar da karatu, mun yi manyan baki, shehunanmu kuma malamanmu. Daga ciki akwai Sheikh Muhammad al-Bashir, Na shi Abdulkadir, wanda shine shugaban Tegimen na Zaria Local Government da sakataren tasa a shi Alhaji Abdulkadir, sannan kuma babban shehin mu Sheikh Malam Dan Asabe na Maulana Khalifa Sheikh Malam Sa'idu almarhum, Allah ya jaddada musu rama.